Mu tashi ke bayanin cewa yanda ake bin gawa, yanda ake tafiya idan an ɗauki gawa. Malai ce wajibul isra'u fi sayri biha, ya wajaba a yi sauri da kai gawa, bi ma'ana a yi sauri wajen kai gawa zuwa makabarta. Malai ce sairan dunan ramd, sauri ba gudu ba, ba buƙatan a rinka gudu da gawa, ana buƙatan dai a yi sauri. Malai ce liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsaminci Allah tabbata a gare shi, manzo Allah ce asri'u bil janaza, ku yi sauri wajen kai gawa. Fa in taku salihatan, idan gawan ta ƙwarai ne, bi ma'ana mutumin kirki ne, ya yi aikin da Allah subhanahu wata'ala yake so lokacin da yake raye, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa khairun tuqaddimunaha alai, alkhairi ne da ku je ku gabatar da shi a kabari. Ku yi sauri ku kai shi ya je ya fara samun alkhairin da Allah subhanahu wata'ala ya tare da mushi. Ba buƙatan a ce mutum ya mutu ya rasu da safe, a ce sai an kai wani lokaci an gama shirya shi, an gama yi mishi wanka, an sa shi a likabani, an gama masa kome, a ce sai an jira sai an yi sallan azahar. Mutum ya rasu tun da safe, ga wanda zai masa sallah, an gama shirya shi, a ce sai an jira an yi sallan azahar. Sai dai idan ya rasu a lokacin da rana ya zo tsakiyar sama, to sai a bar shi har sai rana ya yi zawali, bi ma'ana rana ya karkata daga tsakiyan sama a lokacin sallan azahar. Amma haka kawai a ce mutum ya rasu tun safiya, a ce ba za a je a kai shi makabarta ba sai bayan sallan azahar, wannan kuskure ne. Balantana a ce mutum ya rasu akwai a wuni gawansa na ƙasa, kuskure ne. Ya kai wasu kwanaki yana ƙasa, wannan kuskure ne a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa in taku gaira zalika, sannan gawan ba ta gari ba ne, fa sharrun tad'unaha ariqabikum, sharri ne kuka ɗauka a kafaɗanku, ya kamata ku saukar da shi. In ba ta gari ba ne, bi ma'ana lokacin da yake raye aikata abin da ya ga dama, to yanzu da ya mutu, to ku yi sauri ku je ku binne shi, domin kun ɗauki sharri ne akan kafaɗanku, to wannan sharrin ya kamata ku je ku sauke shi. Don haka wannan hadisi yana karantar da mu me idan mutum ya rasu to ana son a yi sauri a kai shi, ba a son a ajiye shi ya jinkiri, sai dai inda wani laluran da shari'a ya yarda da shi, kamar wanda dai masalla ana jiransa ya zo yi, ko kuma wani abin da dai ya zama ba makawa. Amma idan ba haka ba, kuma abin da shari'a ya yarda da shi, ba kawai ga wanda zai yi masalla, ga wanda su masalla, amma ana jiran wani babban malami ya zo ya mushi. A'a, in akwai wanda ya dace ma sallah, ba kuma ya ba da wasiyan cewa sai wane ba ne, a to yanzu ana buƙatar me a yi sauri a yi masa sallah domin a je a binne shi, ba buƙatar a yi jinkiri da shi. Mala ya ce wa yajuzul mashi amamaha wa khalfaha, sannan bayan an yi sallah magawa ana tafiya da gawa, to ina ne ya kamata waɗanda suke tafiya da gawa su tafi da gawa? Ya kamata su tsaya a baya, su riƙa bin su a baya ne ko a gaba? Mala ce wa yajuzul mashi amamaha wa khalfaha, ya halasta wayanda suke tafiya da gawa su tafi ta bayan gawa ko ta gaban gawa, wa an yaminiha wa yasariha, ta ɓangaren dama ko ta ɓangaren hagu, duk ya halasta. Mala ya ce Ala an yakuna qariban minha illa rakib, su kasance suna kusa da gawan, sai dai idan wanda ya suke kan abin hawa. Malai ce fa yasiru alfaha, su ana buƙatar su bi gawa, bi ma'ana su tafi da gawa suna baya, wanda yake kan abin hawa suna baya, ba buƙatan masu abin hawa su wuce gaban gawa. Malai ce li hadisi Mugira bin Shu'ba, saboda hadisin Mugira bin Shu'ba ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce arrakibu khalfal janaza, wanda yake kan abin hawa ya bi gawa ta baya, bi ma'ana ya raka gawa yana baya in kana kan abin hawa. Wal mashi haisu sha'a minha, wanda yake ƙafa duk yanda ya ga dama, wanda yake kafa duk yanda ya ga dama. Ba a buƙatan a ce wajibi ne lallai sai ya tsaya ta wani ɓangare, amma akwai abin da ya fi. Abin da ya fi shine ya bi gawa a bayan gawa. Mala ce wal mashi haisu sha'a, wanda yake tafiya da ƙafa shi kuma ana buƙatan duk yanda ya ga dama. Mala ce lakin afdalu almashi khalfaha, sai dai abin da ya fi falala shine mutum ya bi gawa yana bayan gawa in yana ƙafa. Li'annahu muqtada qawlihi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da yake hukunta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Manzon Allah ce wattabi'ul janaiz, ku bi gawa. Kaga idan bi ne kana baya kenan. To ana buƙatan idan mutum yana ƙafa ya bi falala ya bi ya raka gawa yana baya. Amma idan yana kan abin hawa ne, to yanzu ba buƙatan ya bi gawa ta baya, bi ma'ana ya tafi da gawa yana baya. Ana buƙatan idan yana kan abin hawa ne ya zama dole ma ya bi gawa ta baya, amma idan yana ƙafa ne yanda ya ga dama. Amma abin da ya fi falala shine in ma zai raka gawa yana ƙafa ne, to shi yana bin gawa a baya. Mala ya ce wai ayyiduhu qawlu Ali radiyallahu ta'ala an, abin da ya kai ƙarfafa wannan bayani shine maganar Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda ce almashi khalfa afdalu min mashi amamaha, bin gawa ta baya ga wanda yake tafiya a ƙafa shi ya bi falala fiye da yana gaban gawa. Malik ce Sayyidina Ali ce ka faddu salati rajul fil jama'ati ala salatihi fazzan, kamar yadda sallah da jama'a bi falala akan sallah mutum ɗaya. Duk na hukunce hukuncen ana kawo mana ne domin mu kiyaye su, kuma hadisai ne ingantattu da asar na sahabbai, tun daga kai da ake gane alamomin mutum ya rasu, wanda idan ka zo ka ga mutum kana tunanin ya rasu, za abin da yake kanka shine wa'innan alamomi da muka yi bayani a farkon karatu. Domin malam yana bi mana abin ne gaba gaba domin mu kiyaye, daga gaba kaza sai gaba kaza, tun daga kan alamomi na rasuwa, ka tabbatar da ya rasu, ya halasta ka sumbace shi, Ka yi masa addu'a, sannan a rufe shi gaba ɗaya da zani ko da wani mayafi, sannan a shirya kayan da za a yi masa wanka da waɗanda za su yi masa wanka, da yadda za a shirya shi a likkafani, da yadda za a ajiye shi a yi sallah, da yadda ake masa sallah ɗin, da yadda ake ɗaukansa a kai shi zuwa makabarta. Wanda duk wa'innan gaɓoɓi malam ya yi masu ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ce, ma za ya ƙulu iza dakhala al-qubur aw marra alaiha? To idan an kai gawa makabarta, mu wanda muka tafi da gawan, in da mu shiga makabarta, me da mu ce? Akwai abubuwan da ake faɗi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma ka zo da ka wuce makabarta, ka zo da ka wuce makabarta, to akwai addu'an da ake buƙata ka tsaya a dab da ƙofar makabartan ka yi, kamar yanda in da ka shiga makabarta ɗin ma ana buƙatan akwai addu'an da za ka tsaya ka yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. An Aisha ta qalat, an karɓo hadisi da gurin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ta ce, qultu, nace, ya Rasulullah, kaifa aqulu lahum ya Rasulullah? Ya manzon Allah, me dan faɗa ma gawa idan na zo makabarta? A wancan dogon hadisin na wanda malam ya kawo mana wani ɓangare ne, cewa ranan da manzon Allah yake ɗakin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, manzon Allah ya dawo ya samu Aisha ta yi bacci, sai manzon Allah ya cire takalminsa a hankali, sai manzon Allah ya shiga ɗaki ya kwanta. Can sai mala'ika Jibril ya zo ya sallama wa manzon Allah, sai manzon Allah ya tashi a hankali, manzon Allah ya sanya takalminsa da tubabinsa, sai manzon Allah ya kama hanya yana tafiya makabarta. Aisha sai ta tashi a hankali, ita ma sai tana bin manzon Allah da sauri da sauri, sai da ce ta ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya makabartan Baqi, sai ta yi sauri ta dawo gida, ta zo ta kwanta. Sai manzon Allah ya zo ya samu Aisha tana irin nishin alaman cewa mutum ya tafiya mai sauri. Sai manzon Allah ya ce, Aisha, me ya faru? Ta ce, ba komai. Ciki bani labari, ko mabuwayi maɗaukaki ya ban labari. Sai ta karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya faru kenan. Sai bayan manzon Allah ya ce mata, ai Allah ne ya aiko mala'ika Jibril je ya addu'a wa mutanen makabartan Baqi. Sai ta ce, to ya Rasulullah, mu ma idan mun je mai da mu ce musu? To shine manzon Allah ya karanta da ita wannan addu'a, wanda mata suna ziyartan makabarta su yi addu'a, amma ba kullum ba. Manzo Allah ce Allah ya tsine wa mata mai yawan ziyarar makabarta, amma ya halasta su ziyarta wani lokaci da wani lokaci, saboda wannan hadisin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Ƙala, sai manzo Allah ce, ƙuli, ku ce, assalamu ala ahli diyar min almu'minina wal muslimina, wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wannan shine addu'an da aka faɗi in da ka shiga makabarta ko in da ka wuce makabarta, sai ka tsaya ka yi wannan addu'a. Ma'anar addu'an shine aminci ya tabbata a gare ku wanda suke cikin gidaddaji na mumine da musulmai. Allah ya ji kan wa'inda suka gabace mu, sannan Allah ya ji kan wa'inda za su zo, sannan mu ma in Allah ya yarda muna nan tafe. Wannan shine ma'anar addu'an da aka yi in da ka shiga makabarta ko kuma da ka wuce makabarta, sai ka tsaya kai wannan addu'a din. Shine assalamu ala ahli diyar min almu'minina wal muslimin, Wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wannan shine ɗaya daga cikin addu'o'in da ake yi a lokacin da ka shiga makabarta, ko ka kai ziyara makabarta, ko da ka wuce makabarta, ka tsaya kai wannan addu'a. Addafnu. Wa an Suleiman bin Buraida, an karɓo hadisi da gurin Suleiman bin Buraida, an abihi qal: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir. Manzo Allah ya karantar da su in da su shiga makabarta, bayan sun fita daga gidansu sun je makabarta, in da su shiga makabarta sai: "Assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, as'alullaha lana wa lakum al'afiya." Manzo Allah ya karantar da su su faɗi wannan addu'a. Wa'innan ɓangarori guda biyu kenan na addu'o'in nan, da kowane guda ɗaya ka yi ya tabbata a karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai addafnu, biso, yanda ake binne gawa. In ka zo makabarta kun taho da gawa, abin da aka fi so shine in ana tonon kabari a ajiye gawan a gefe. In an ajiye gawan a gefe, sannan a samu mutane gaba ɗaya su koma su je zauna a wani guri a cikin makabartan wajen da ba kabari, sai mai musu wa'azi ya yi musu wa'azi. In an gama tonon kabari, sai a taso gaba ɗaya, sai a zo a sa gawa a kabari. ‘Yan uwan gawa na jini su ake buƙata su sa gawa a kabari. Wannan shi ne. Sannan lokacin da za a sa gawa, akwai abin da ake faɗi, ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake cewa ba. Abin da ake cewa shine bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko bismillahi wa ala millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin wannan addu'a ko zikiri shine ya tabbata a karantarwar manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda da mu zo mu karanta a babubukan da za su a gaba. Na'am. Malai ce wa yajibu damnul mayyiti walau kana kafiran. Ya halasta a bisna gawa ko da kafiri ne. In mutum yana da ɗan uwa ya rasu wanda ba musulmi ba, babu wasu ‘yan uwansa na addinin su wanda ba musulmi ba za su binne shi, to yanzu musulmin ya halasta ya je tona masa rami ya binne shi, ba tare da ya masa wanka ba, ba tare da an yi masa likkafani ba, sai dai a naɗe shi a cikin wasu tufafi, ba tare da an yi masa sallah ba, domin musulmi ne ake mashi wannan. Shi kuma ba musulmi ba ne, ba kuma dai ce Allah ya ji ƙanshi ba, Allah ya gafarta mishi ba, domin baya halasta ga wani musulmi ya ce Allah ya gafarta ma wani kafirin da ya mutu a kafiri, ko da ɗan uwansa na kusa ne. Wa ma kana lin nabi an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Ko da ɗan uwansa na kusa ne, bai halasta ya ce Allah ya gafarta mishi ba, ya mutu ba a musulmi ba ne. Amma musulmi, ko ba ɗan uwanka da jini ba ne, musulunci ya haɗa ku, in ya rasu da ka ce Allah ya gafarta mishi.